Na biyu, in kina da kitso to shi kenan. In ba ki da kitso, ki san yadda za a yi kafin ki kwanta da mijinki, ki gyara gashinki, ki casharce shi, ki sa abin da zai sa ya ƙanshi, ki gyara gashinki. Kar ki sake ki kwanta da gashinki dukun-dukun duk a mummurɗe. Abu na biyu kenan. Abu na uku, idan har kin san kina da gashi a hamatanki, to ki ƙoƙari kafin ki kwanta ko kin yi wanka ana tsefe shi kuma ana sa wani mai da yake sa ƙanshi, saboda lungu ne, matattara ne na tara zufa. Saboda ba koyaushe ake askin ba misali, amma ai an so a ce dai kar ki zama kwana 40 baki aske gashin mararki da gashin hamatarki ba. Shine guri na uku mai matuƙar mahimmanci da mace ake so ta gyara kafin kwanciya. Wasu za su iya cewa na yi wanka, na yi kaza, eh, ko kin yi wanka, ina tabbatar miki kafin ki gyara, ki sa can, ki wanke nan, ki ƙyale-ƙyale, ki hoda nan gurin sun ɗauki zufa kuma za su iya ba da wani smile wanda ba mai daɗi ba. Kun ji guri na uku. Guri na huɗu shine wuya da bayan kunne. Waɗannan gurare ne ma'abota kai baki guraren. Abin da nake so nuna muku shine duk inda namiji zai iya kai bakin shi guri, to ya kamata wannan gurin a tsaftace shi. Kar ya ji wari, kar ya ji ɗaci, kar ya ji hamami. Wuya yana ɗaya daga cikin gurin da mata za su gyara. Bayan kunnensu da cikin kunnensu yana ɗaya daga gurin da za a samu auduga da mayamayai suna nan ana siyarwa wanda za ku riƙa gogewa, kuna gogewa, kuna sharewa. Wannan shine guri na huɗu. Guri na biyar shine abin da ya shafi gabanki. Dole ne ya zama wajibi ki gyara mamanki fiye da ko'ina a jikinki. Wuri ne mai matuƙar muhimmanci wanda kowane ɗan adam da yanda yake zuwa ma wannan gurin. Kowane ɗan adam da kuka sani. Saboda haka yana da mahimmancin gaske wannan gurin ya zamanto guri ne wanda za a kiyaye shi fiye da kowane guri. Ta yaya za ki gyara? Hanyoyin gyaran suna da yawa. Akwai mayamaye da ake saidawa, akwai sabulai da ake sayarwa ta yanda za a wanke su, a sa su yi sulɓi ko a sa su yi santsi. Ina fata an fahimta. Idan ya zamanto an kwana biyu, akwai mayamayai da ake samu waɗanda za a yi amfani da su, ba lallai wai sai an ga ruwan girmansu ba. A'a, sulɓinsu da laushinsu kaɗai zai iya biyan buƙata. Wannan shine guri na gaba. Sannan sai guri na gaba shine cibiya. Yana da matuƙar muhimmanci mace ta gyara duk ilahirin abin da ya shafi cikinta da ƙwaryar cikinta da kuma cibiyarta. Wanda guri ne su ma wanda suke saurin tura saƙo wajen abin da ɗa namiji yake da buƙata ko kuma yake da sha'awa. Sai na ƙarshe, kusa da na ƙarshe, shine abin da ya shafi gaba. Gaba yana da matuƙar muhimmanci mace ta san lallai lallai babu yadda za a yi ba a jin ƙanshi yana tashi a gabanta. Saboda wannan gurare ne wanda yake matunkuɗa, maɓuɓɓuga kuma mafita. Mafitan abubuwa da dama. Akwai mafitan ba sai mun tsaya muna lissafawa ba. To ya kamata duk mace mai tsafta wadda za ta iya lura da abin da ake so da kuma abin da maigidanta yake so, to kar a kuskura a ji wani abu na bashi ko na tsami ko wani makamancin haka abin da ya shafi gabanta. Sai guri na ƙarshe shine ƙarshen yatsun ƙafafuwanta. Waɗannan yatsu guda biyar na ƙarshen ƙafarta. Ya zamanto kina yanke su, kina wanke su, kina gyara su. Ta yadda wannan guri shi ma guri ne ɗaya daga cikin gurare wanda yake amsar saƙo kuma yake tura saƙo. Ya zama miki wajibi a matsayinki na ƴa mace ki tsaya ki zauna, in ma baki samu wannan training ɗin ko wannan karatun ba daga magabata, Saboda mu mun taso Hausa Fulani muna da waɗannan ɗabi'u na kunya, wanda da wahala ka ga uwa ta zauna, in ba yanzu ba da karatu ya ɗan bayyana kuma abubuwa suka ɗan buɗe, uwa ta zauna da ‘yarta ta cikinta tana gaya mata ga abubuwan da ya kamata ki. Sai dai a tura ta wajen yarta, ko a tura ta wajen ƙanwar uwarta, ko a tura ta wajen ƙanwar baban, wani abu makamancin haka. So ya kamata ki tsaya ki karatun ta natsu ta yadda za ki gyara kanki. Na farko, ke kanki idan kika yi wannan tsafta ɗin, za ki ji daɗi a jikinki. Na biyu, idan kika yi wannan tsafta ɗin, za ki burge mai gidanki, ya daina leƙe-leƙe, ya daina hange-hange. Idan kuma ya hango, zai hango ne a bisa tsari na sunnan Allah a ban ƙasa da Allah ya halatta masa ya yi abin da ya kamata ya yi fiye da ɗaya. Ba wai don gazawarki ba, ba wai don ya gaji da ke ba, ba don wani abu da yake kushewa ko yake ƙi a jikinki ba. Muna fatar wannan 'yar nasihar za ta kai muku kuma ku yi amfani da shi, kuma in aka yi amfani da ita za a ga nasararta. Allah ya mana albarka. Kada manta da subscribe da sharing da kuma yaɗa wannan shirye-shiryen domin kai ma ka sa naka gudunmuwa ta yadda saƙo zai isa cikin al'umma. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.